Ina kwamitin custom. Ƙoƙolu na san an bani alfarma a matsayina na ɗan kwamiti, gaskiya nake gaya maka, bana so na ɓoye. A ce kawo mutum ɗaya ko kuma kawo mutum biyu. Ta matsa kenan dan ba kai kaɗai ba ne a cikin mutum 4,000 nan. Ai ba ma ni wannan shine bala'i ɗin ba. A ce wai ɗan majalisa ya ɗauki kuɗi ya je shi ya bayar da cin hanci, wai ya sayo ofa ya zo ya bawa constituency ɗinsa, wai dan kada constituency ɗin su ce bai samu aiki ba. Allah ya sauka wannan abu.
Kuma kuna yin haka din, Sanata Kawu Sumaila?
Allah ya sauka. Ina fahimtar koke-koke suna zuwa cewa ana hakan. In mutum ya je shi yayi da yawa, ka tambaya sai ka ji an ce wani abu ma ya je shi ya bayar aka bashi.
Kana zargin cewa akwai waɗanda cikin ku 'yan majalisa za su je su ba da kuɗi?
Ba na zaton da wanda ɗan majalisar da zai sai da ofa, ba na zaton haka.
A'a, misali ba sai da ofa ba, abin da nake nufi shi ya ba da kuɗi, ya je ya ba da kuɗi don ya samu ƙari.
Amma dai na sani Na ɗan ga wa'annan 'yan kyasa-kyasan haka, na ɗan gani haka, amma ba abu ne da za ka zo ka yi su a cikin gidan rediyo ba.
Haka.
Lalacewar abin fa ya kai ga haka.
To Allah ya kyauta.
Lalacewar abin ya kai ga haka. Kuma za ka ga yaran nan da suke neman aikin nan su zo su gaya maka wai ka ba su kuɗi za su je su bayar a ma'aikata a ba su aiki. Kai kuma kana ɗan majalisa ka iya ba su kuɗin a je a bayar.
Distinguish, idan za mu kalli wannan abin ta ɓangaren tunanin matasa, an aika hukumar gwamnatin Najeriya ta ce za ta ɗauki ma'aikata, sun je sun cike kuma sun wato sun cika sharuɗan da ya kamata su cika. Ku kuma 'yan majalisa kun je kun kai sunaye, kun ce ga wanda kuke so, wanda kuka kai ya cancanta ko bai cancanta ba, za a biya muku buƙata saboda ku 'yan majalisa ne, alhalin shi wancan wanda ya cike fom watakila daga mazaɓar taku ne, watakila ba daga mazaɓar taku ba ne ba, amma kuma ba za a bashi ba sai a bi naku. Shin wannan kamar wani zai ce wannan adalci ne misali?
Wannan ba adalci ba ne, shi ne yake rusa ƙasar nan, shi ya janyo matsalar da muke ciki. Kuma a yanzu haka ina tabbatar maka wasu ma'aikatu da yawa sun haɗu da matsala saboda irin wannan abin. Ba na goyon bayan wannan. In har za ka tura mutum, to ka tura wanda ya cancanta.
Ina zaman lafiya a cewar yau ana cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin kaza?
Yanzu da yawa mawaƙanmu waɗanda muka faro da su, waɗanda wani dalili ya sa suka ban mu, to kusan gabaki ɗayansu dai dole sun yi ƙasa.
Mai akan mai girma shugaban ƙasa Buhari aka tare ni aka harbe ni, kaga hannuna harbi ne.
'Yan majalisar dokokin Najeriya na gaba-gaba cikin waɗanda ake zargi da yi wa hukumomin gwamnatin Najeriya katsalandan wajen ɗaukar ma'aikata ta hanyar kaiwa waɗannan hukumomi da ma ma'aikatu sunayen waɗanda suke son a ɗauka bisa zargi. Ƙoƙarin ɗaukar sabbin ma'aikata a hukumar hana fasa ƙwabri ta customs na baya-bayan nan shine ke ci gaba da haddasa wannan zarge-zarge bayan da matasa sama da 570,000 suka nemi wannan aiki da gurabe 3,900 ne kawai. To yaya gaskiyar wannan zargi yake? Kuma ma menene ke sanya su kansu 'yan majalisa a neman guraben aiki a wato ma'aikatan gwamnatin ta Najeriya? Domin tattauna wannan batu ne muka samu bakuncin sanata na Kano ta Kudu, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Sanata, barka da shigowa wannan tattaunawa.
So alhamdulillah, assalamu alaikum Malam Zaharaddin.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kamar a baya-bayan nan an sha ganin wasu sanatoci da 'yan majalisa suna wallafa sunayen mutane da suka samar wa aiki, wato guraben aiki. Kamar ta wace hanya je ku 'yan majalisa kuke samun irin waɗannan guraben aikin da kuke wallafawa cewa kun samar ma matasa?
To alhamdulillahi, wato kasan aikin ɗan majalisa ya kasu kashi uku a tsarin kundin mulkin tsarin Najeriya. Akwai lawmaking, wato yin dokoki dan ƙasa. Akwai oversight, bibiya na yadda ake tafiyar da gwamnati, tasarrafin gwamnati, aikin gwamnati, ɓadda kuɗin gwamnati. Na uku shine representation, wato wakilci. Wato shi wannan sunaye da kake kallo yana faɗowa ne daga wajen wannan wakilci ɗin. A wannan dimokuraɗiyya da muke yi, bature da muka aro daga wajensu, sunanta constitutional representation. Wato wakilci ne wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu dama ko ya ba da damar ka shiga a yi harkar gwamnati da kai ta hanyar wakili. Saboda haka ɗan majalisar tarayya ko sanata ko ɗan majalisar jiha wakilin al'ummarsa ne a gwamnati, ya sa ido ya tabbatar da cewa yankin da ya fito ba a cutar da wannan yankin ba. To da wannan ne su 'yan majalisa suke ƙoƙarin ganin in an yi kasan ma'aikatan ko in za a yi kasan ma'aikatan, ya zama na mutanensu an yi tare da su, ba a tauye haƙƙinsu ba. Wannan shi ya janyo har suke sa baki a ciki. Wannan kuma ya samo asali ne ta yadda aka ringa abin da Bature yake ce ma abusing, wato yin ganin dama wajen ɗaukar ma'aikatan, wanda idan mutum yana shugaban hukuma sai ya zauna ya ɗebi ma'aikata iyaka gurin da ya ga dama. Mun shiga irin wannan abubuwan da yawa, mun yi magana. In za ka bibiye ni a zamana a majalisar wakilai, na gabatar da ƙudurruka daban-daban akan yadda ake yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa da kundin yadda ake rabon mukamai da aikin gwamnati na gwamnatin tarayya karan tsaye a wajen ɗaukar ma'aikata. Na taɓa yi a hukumar kula da harkokin jiragen sama, na taɓa yi a NAMA, na taɓa yi a kwalejin koyon tukin jirgin sama ta nan, ina yake da suna, a Zaria. Bayan haka majalisar tamu ma mun taɓa yi a kan ɗaukar immigration da aka yi, wata ta ware jihohi guda 10 ba ta ɗauka da mutanen jihohin da muka fito daga ciki ba. Aka yi ta kaiwa ruwa rana, wanda daga ƙarshe gwamnati ta yarda cewa ta yi kuskure, aka kore ta. To irin wannan ne ya sa su 'yan majalisa suke ƙoƙarin ganin yankunan nasu sun samu wa mutanen su ƙofa. Bayan haka na biyu shine wato irin yanda su a gida ɗin ake matsawa har ake karanta wai samowa aikin yana ɗaya daga cikin nasarorin da ɗan majalisa ya samu, wanda za a ƙirga ma ita, wanda kaga wannan ba wai abu ne da za a ce madalla ba. Lalacewar tsari ga baki ɗaya shi ya janyo, ba wai 'yan majalisar ne a suka janyo kawai
Za mu zo, sanata, za mu zo ga batun wato tasirin shi wannan tsari ma na wato neman aiki. Amma abin da watakila wani zai ce, kamar shi a matsayin tunda ka yi majalisar wakilai, kai tsohon dan majalisar wakilai ne kuma yanzu sanata ne kai. Kamar wannan tashi da 'yan majalisa suke su je wannan ma'aikata su ce a ba su gurabai su kawo mutanen su, kamar yana cikin a rubuce a kundin tsarin mulki cewa wannan yana cikin aikin ku, ko dai katsalandan ne idan har za a kalli abin nan bilhaki da gaskiya?
Ba wai katsalandan ba ne, ba yadda aka yi zama katsalandan, domin na gaya maka wakilci ne. Idan kana zaton za a yi kuma an yi short canjin, ma'ana yankin da ka fito ba su da wakilci, ba laifi ka je ka ɗauki takardarka ko ka ɗauki kanka ka je. Ko a code of conduct ɗin wannan bai zama laifi ba dan ka rubuta ka nemo wani abu da zai taimakawa mutanenka, musamman ma a system irin wannan wanda system ɗin ya zama na masu buƙatar suna da yawa, ayyukan yayi kaɗan. Kuma Najeriya saboda yadda take, mun rabu a addini, mun rabu a ƙabila, mun rabu a yankuna, mun rabu a ɗabi'u da lamura da yawa. Saboda kowa ƙoƙari yake yi ya ga cewa mutanensa sun shiga ciki, domin tun farko da aka faro abin ba a yi daidai ba. Da a ce ita ɓangaren zartaswa sun tsaya kan abubuwa guda biyu, ma'ana kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dokoki na federal character wanda ya tilasta yadda za a dinga rabban matsayin gaba ɗaya. Misali, a federal character a law na ƙasar nan shine idan da matsayi guda biyu za a ɗauki aiki, bayan an sanar za a yi interview a tabbatar da wanda suka cancanta, to sai a tura ɗaya kudu, ɗaya arewa. Idan sun kai shida, sai kowanne zone guda shidan nan za a iya ɗaukowa mutum ɗaya a ciki. Idan kuma sun haura shida, kamar sun kai takwas, to in ko ina an bashi ɗaya, to sai a duba a ga guda biyun da ya rage ina ne ba a ba su ba, ko kuma suke koma baya a wa'annan hukumar a yawan ma'aikata, to sai a ƙara musu disadvantage kenan. To mulkin soja da aka yi da kuma dimokuraɗiyya da ta biyo, yadda kowa ya riƙe ɓangarensa, muka ƙi kula da yadda da cewa Najeriya a constituency ɗinmu ce gaba ɗaya, yasa irin wannan abin ake ta matsawa ake ta yi.
To dama abin da nake so in tambaya a nan wurin, mai girma sanata, abin da na san matasan Najeriya da yawa suna fusace, suna jin takaicin yadda idan har baka da ɗan majalisa, baka da wani mai kumbar susa, shikenan komi ƙwarewarka ba za a ɗauke ka aiki ba. Kamar distinguish, idan za mu kalli wannan abin ta ɓangaren tunanin matasa, an aika hukumar gwamnatin Najeriya ta ce za ta ɗauki ma'aikata, sun je sun cike kuma sun wato sun cika sharuɗan da ya kamata su cika. Ku kuma 'yan majalisa kun je kun kai sunaye, kun ce ga wanda kuke so.
Wanda kuka kai ya cancanta ko bai cancanta ba, za a biya muku buƙata saboda ku 'yan majalisa ne, alhalin shi wancan wanda ya cike fom watakila daga mazaɓar taku ne, watakila ba daga mazaɓar taku ba ne ba, amma kuma ba za a bashi ba sai a bi naku. Shin wannan kamar wani zai ce wannan adalci ne misali?
Wannan ba adalci ba ne, shi ne yake rusa ƙasar nan, shi ya janyo matsalar da muke ciki. Kuma a yanzu haka ina tabbatar maka wasu ma'aikatu da yawa sun haɗu da matsala saboda irin wannan abin. Ba na goyon bayan wannan. In har za ka tura mutum, to ka tura wanda ya cancanta. Ba dalilin da za ka ɗauki wanda bai cancanta ba ka je ka tilasta shi a cikin ma'aikatan nan. Na biyu, ina gaya maka ba wai 'yan majalisa ne ba kawai fa, 'yan majalisa ƙofa suka gani daga wajen ma'aikatan, domin ma'aikatan ba sa faɗar cewa za su ɗauki aikin nan, ba sa bin wa'annan ƙa'idoji da dokokin da aka shimfiɗa, suna yin abin da suka ga dama, kuma an kasa samun wanda zai hana su. Saboda haka su
Amma kamar aikin ku ne na 'yan majalisa dama oversight function ne ko duty kuke cewa da za ku je ku bibi in wata ma'aikata ba ta yi daidai ba, ku sanya ta tafi daidai, har ma ku ladabtar da ita.
Gaskiya ne. Idan misali a majalisa ta bakwai mun ta yin irin wannan abu, na baka misali da wata shugabar immigration wacce ta je ta ɗauki ma'aikata, ta ware jihohinmu guda 10, ko mutum ɗaya bata ɗauka a ciki ba. Aka tambaye ta, tace tana jin tsoro kar ta ɗauki ɗan Boko Haram. Mu ma da muka zo muka matsa, shine maganar mu shine ai su ma za a je a ɗauko 'yan OPC ko kuma a ɗauko 'yan wayannan 'yan dabar a South East ɗin nan ko 'yan South South. Muka matsa, aka fito da magana. Daga ƙarshe dole da majalisa ta dage, shugaban ƙasa sai sallama ta yi. To matsalar da muke samu shine, wato da a ce majalisar wajen zaɓo 'yan majalisa fitowa suka yi aka zaɓe su, babu maganar da maganar cancanta aka zaɓe su, kuma a zaɓen shugabannin majalisa an zaɓe su ne waɗanda 'yan majalisa suke so, ba tilasta su aka yi akan mutane ba, to da su ɓangarorin gwamnati za su ringa girmama a 'yan majalisar da kuma hukuncin da idan majalisar ta yi za a ɗauka. Amma matuƙar aka ce da majalisa da ɓangaren gwamnati na zartaswa kansu ya haɗe suna yin abu tare, to na tabbatar maka za a zo a haɗu da wannan matsalolin. Yana ɗaya daga cikin abin da muke ta cewa a ƙasar nan, cewa idan muna so abubuwa su gyaru, a bari majalisa ta zama independent, kuma zaɓen majalisa da za a zaɓo 'yan majalisa a sa ido, mutane su zaɓi mutanen da za su iya tsayawa da ƙafarsu wajen kare martaba da girman ƙasar nan, ba wai sauraron mai jam'iyyar su ta yi hukunci a kai ba, ko kuma shugaban ƙasa ko ofis ɗin shugaban ƙasa ko gwamna ko ofishin gwamna ba.
To yanzu distinguish, idan zan sake dawo da kai maganar nan ta neman wato aikin nan da kukan yi domin mutanenku. Har yanzu dai mutane za su iya kasa fahimtar yadda ga ƙwarewa, matashi yana da ƙwarewarsa, ya je ya cike fom. Ɗan majalisa kuma zai je ya bi list ɗinsa ya ce kuma a bashi wannan abin. Idan kun gamsu akan cewa wannan laifi ne, kenan misali 'yan majalisa za a iya cewa suna yin laifi, su da suke yin doka kuma sun koma suna aikata abin da ya yi laifi. Ka yarda cewa wannan laifi ne kuke yi a matsayin ku na 'yan majalisa?
Gaskiya suna taimakawa wajen yin hakan. Bana goyon bayan hakan. Bari in baka wani matsala, ai wani inciting din wata magana a da zaka iya fahimtar yadda abin yake. Muna majalisa ta bakwai, wata ta taɓa zuwa ta je ta yi jarabawa a CBN, ta ci jarabawarta, ta yi komai, Allah ya sa ta samu labarin ga sakamakonta, ga shi aka yi interview, ta ci komai perfect, amma da aka zo sai aka hana ta. To da aka hana ta, ya za ba ma daga jihar Kano take ba, kawai ta zo ta ofis na ta faɗa cewa ga kukanta, gashi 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 gashi. Na nemi nambar waɗanda suka yi abin, shugabansu, na tura masa maganarta. Yana dubawa ya gani ya ce a wannan gaskiya ne, a koma a je. Dole sai da aka bata, yanzu tana can a gurin tana yin aikin. Na aika da wata hukuma lokacin wani lokaci da wasu matasa guda biyu, suka je suka yi jarabawa ta ɗaya, ta biyu, har final jarabawa suka ci ƙwarai da gaske. Shi kansa wanda yake jarabawar sai da ya kira ni ya tambaye ni cewa, a'a, wayannan yaran a ina ka je ka samo su? Domin ya ga ba su yi nursery school ba, primary suka yi, primary ma ta ƙauye, secondary suka yi ta ƙauye, kuma makarantar da suka yi a makarantar Wudil University ta Wudil, amma sun yi abin da ya dace. Aka ɗauke su cikin alfahari da girmamawa, kuma duk aka sa su a gurare da ya dace da su.
Ina tabbatar maka da cewa laifi ne ka tura mutum wanda bai dace ba. Kuma muna yawan faɗawa dukkanin wanda suka zo su ni duk wanda ya zo wajena zan gaya masa. Amma na gaya maka fa, ba dole ne mutane su iya yadda ko su gamsu cewa hakan ba ne. Misali, mutum zai zo maka da takarda, ya je shi ya yi wata 6 ya karɓo digiri ɗinsa, wai ya yi digiri wata 6. In ka bi kai kanka zaka ga inconsistency a cikin maganar tasa. Ka ja hankalinsa, amma gani yake yi kawai je ka yi amfani da ƙarfinka ka zo ka bashi. Ina tabbatar maka da cewa ba na goyon bayan a ɗauki wanda bai cancanta ba, kuma ni da hannuna dai ba zan rubuta wanda bai cancanta ba in tilasta in ce je ka ɗauke shi aiki. Bai dace ba, shi yake janyowa ƙasar nan koma baya.
To idan misali ga yadda doka ta tsara cewa mutum idan yana neman aiki a gwamnatin Najeriya baya buƙatar ya san sanata, baya buƙatar ya san ɗan majalisar wakilai, amma yanzu kusan kamar tsari ba a lokacin ku ba ne ba, misali a wannan zangon an jima ana zargin 'yan majalisa, kuma zargin nan yana ƙara fitowa fili tunda 'yan majalisa suna nuna cewa sun samar ma mutane aiki. To abinda wasu suke magana a nan shine kamar 'yan majalisar ma musamman na arewa, ana zargin wasu daga cikin ku kuna amfani da damar da kuke da ita ku tura mutanen kudu, musamman ana zargin wasu sai ku samu ma waɗanda ma ba daga cikin constituency ɗinku ba, ko saboda alaƙa ta wata abu haka dai ku kai sunayen wasu domin a ba su aiki. Me za ka ce shi kuma kan wannan zargin?
To wannan abu ne da zai iya zamewa gaskiya, zai iya zamewa ba gaskiya ba, kuma zai iya zamewa daidai kuma ya zama ba daidai ba. Idan kana majalisa, kai dan majalisar ƙasa ne, misali sanata ne kai of the Federal Republic in kana cikin Senate misali. Idan kana shugaban kwamiti a majalisar, aka ce ma'aikata za ka tura list 'yan kwamitin ka, da wanda yake aiki a da wanda dan kudu ne da ba dan arewa da dan ko ina, duk suna cikin kwamitin ka. Kowa ya zo ya kakkawo, ka rubuta takarda ka tura a kan letterheading ɗinka ko kuma sa hannunka ne a ƙasa, kaga sunanka zai zo a ringa cewa gashi ka tura ɗan kudu, gashi ka tura ɗan kudu. Amma an kasa ganewa cewa kai kwamitin da kake shugabanta ga dalilan da ya sa kake shugaban wannan kwamitin. Ko kuma wani abu da na sake fahimta shine wani ne zai je shi ya jiyo labari wanda ma ba dan kudu ba, dan arewa ba, dan constituency ɗinka ba, sai ya zo ya gaya ma ana ɗaukar aiki a guri kaza, kuma zan iya zuwa ne maka working out ka samo ma'aikata, za ka iya samun guda uku, ina so ka sa sunana nima a ciki, ko kuma zan baka sunan mutum ɗaya ka sa, ko kuma shi wancan ɗin wanda yake kai zai so a ce ka haɗa da nasa, sai ka rubuta sunan wanda ba ɗan constituency ɗin naka ba, ba ma ɗan jihar ka ba, ba wanda kuke addini ɗaya ba, a ƙoƙarin kai kaga ka samu biyu. Wannan shine abin da ke janyowa a dalilai da yawa. Kuma da yawa ba a ma san cewa watakila shi wannan da kake hudda da shi ba, wadda irin gudunmuwa shi kuma ya baka a gurin da yake a aikinsa ko a kwamitinsa ko irin wayannan abubuwan dai. To kaga ba dole ne mutane su iya ganewa ba. Shi yasa na ce ma wani lokacin ya dace, wani lokacin bai dace ba, wani lokacin daidai ne, wani lokacin ba daidai ba ne.
Haka, to mu je ga wato batun tasirin shi wannan tsari na yadda 'yan majalisa suka yi sa baki wurin ɗaukar aiki da suka yi sunaye. Kamar ku kanku 'yan majalisa ana ganin kun ɗibar kanku abin wato ya fi ƙarfinku. Saboda idan an duba a constituency ɗin kuma, wato a mazaɓarku, akwai mutane da yawa da suke son a ɗauke su aiki, kuma guraben da kuke samowa ba masu yawa ba ne ba. Kamar wace irin wahala kuke sha ne wuraren?
Wallahi Malam Zaharaddin, ni ba abin da ke bani ƙalubale da mamaki a cikin wannan lamarin kamar harkar magana ɗaukar aikin nan. Zan baka misali. Yanzu an ce ana ɗaukar aiki a custom. An ce mutum 500,000 da wani abu ne suka cike maganar custom. Amma mutum 4,000 kawai za a ɗauka da ɗan wani abu. Kaga kenan ba za a iya ɗaukar kashi 1 cikin kashi 10 ba ma a ciki. To kuma ko da za a raba, ni ina kwamitin custom. Ƙoƙolu na san an bani alfarma a matsayina na ɗan kwamiti, gaskiya nake gaya maka, bana so na ɓoye. A ce kawo mutum ɗaya ko kuma kawo mutum biyu. Ta matsa kenan dan ba kai kaɗai ba ne a cikin mutum 4,000n nan. To yanzu nan ina gaya maka wanda suka aiko min da takarda da ni kaina da ma'aikata na, suna neman mu taimake su mu samo musu aikin custom, wanda sun san mu, mun san su, sun yi wannan gwagwarmayar, mun yi tare da su. Ina tabbatar maka yafi mutum 100 a hannuna wallahi. Mutum nawa za ka samawa? Ina shugaban kwamitin man fetur downstream. NNPC sun yi advertising za su ɗauki ma'aikata. Kafin na shigo suka yi.
Wato mutane sun je sun cike, sun zo su kafin su kira zaman jarabawa, mutanen da suka kawo min takardunsu cewa suna so in sa baki a ɗauke su ba iyaka. An zo an yi interview, wasu ba su ci wannan jarabawa da suka yi ba, an sake dawowa cewa zo a ɗauke ka. Na uku, an zo yanzu suna ƙoƙari ba ma su fito da list ɗin ba, ana cewa zo a yi. Kuma fa ka samu alfarmar duniya ka samu guda nawa? Saboda haka ni ina ganin da 'yan majalisunmu za su yadda da ni, su toshe kunnensu, a yi daidai. In an yi daidai, a manta da maganar cewa wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne. Duk wanda ya zo shi yayi daidai. Idan aka ɗauko aka ga ba a bi federal character a wajen ɗaukar aikin nan ba, to ai maganin abin. Misali zan baka, wato muna wannan majalisar ta bakwai. Ina baka misali domin ita ce majalisa ta ta ƙarshe, daga nan kuma sai ta 10 da na shiga. An zo za a ɗauki 'yan sanda lokacin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a guda 10,000. Da muka zo gidan shugaban majalisa David Mark a wannan lokacin, sai muka ba da shawara, muka matsa cewa a ɗauki duk local government a raba goma goma. In an raba goma goma duk local government, dole karamar hukuma in za ta samu guda 10, to za a samu mutum 7,770 da wani abu da 40 kenan. Kaga saura 2,000 da ɗari nawa. Idan to wannan 2,000n alabashi sai su duba abu cancantar da dacewar ko kuma alƙawura da duk abin da ake kallon za a yi. Akalla an ci kashi 8 cikin kashi 10 wajen yin daidai, kuma an bi daidai da yadda kundin tsarin mulki ya yi. Aka yi ta kaiwa da kawowa a wannan lokacin, aka ma fasa ɗauka domin interest ya yi yawa. To da aka zo lokacin Buhari, ina SSA, aka sake dawowa da maganar. Zan iya tunawa a shugaban majalisa Dogara ya kira ne mun magana a wannan lokacin cewa kaga an sake dawowa da maganar nan. Ina cikin wanda na matsa masa cewa su matsa, dole duk local government a bata goma goma, dan idan ba haka ba, ba za a iya samu ba, za a cuci wani. Amma a local government din in an ɗauka shikenan. Da aka je aka ɗauka a local government, tsaya tsaya tsaya, da aka je in ka ga wasu a cikin majalisar wanda suka dage ba su yadda a yi goma goma a majalisa ba, domin idan aka yi goma goma a majalisa, mu Kano muna da guda 440, Lagos tana da guda 20 gaba, tana da guda 200. To wannan yasa wasu ba sa so. To amma dai daga ƙarshe da ofis ɗina da shi sifika aka yi ta kaiwa da kawowa har Allah ya sa aka tilasta aka je aka samu a ringa yin goma goma nan. Har yanzu ake yin goma goma a ɗaukar aikin ɗan sandan nan. Shi yasa babu wani problem, ba wani wahala. Ni ban damu ba yanzu mutane su ta cewa ka sama musu aikin ɗan sanda, ka sama musu aikin ɗan sanda. To a local government ɗin da na fito, waye ba nawa ba? In za a ɗauki mutum 10 a wannan local government ɗin, duk wanda aka ɗauka a wannan local government ɗin ya dace, ya yi daidai, ba a cutar da wani ba. To da a ce su ma wannan custom ɗin, abin da nake gaya wa jami'in su kenan, kuma nake cewa zan rubuta takarda in gaya musu.
Ina son in zo ga maganar custom nan gaba kaɗan. Amma distinguish maganar alfarman nan da ake nema, misali ko da an bi wannan shawarar da kuka yi amfani da ita lokacin ɗaukar aikin ɗan sanda a baya, kowace ƙaramar hukuma a ɗauki mutane wato 10. To abin da mutane suke magana shine idan ku 'yan majalisa ko ma ba 'yan majalisa ba, ko gwamna ko kuma wani babban jami'in gwamnati, in dai aiki ya kasance haka ne, ku kan ko yanzu gashi wannan abin yana sanya kuna samun wato buƙatu na ku ba da aikin nan ya wuce ƙarfin abin da za ku iya yi. Me zai hana yanzu misali a majalisa ku tashi ku gaya wa kanku gaskiya cewa daga wannan lokacin fa mu ja layi, gyara ake son a yi a Najeriya, in dai gyara ake son a yi, a bar matasa su je su nemi aikin su, ƙwarewa ta sa mutum ya samu aiki. Idan mutum bai samu aiki ba, ya je ya nema ya samu, aka cire sunan shi a lokacin, sai sanatan sai ya tashi neman masa wato haƙƙinsa. Me yasa ba za a tafi a haka ba?
Wannan babbar shawara ce wacce za ta iya kawo sanity a tsakani, amma matsala ce guda biyu kwarara da nake so ka gane. A matsala ta farko shine muna gudun a hali na ɗan adam daga ma'aikatun su ma su ƙi yi wa wanda ije ɗin adalci. Wannan akwai tsoron wannan, magana ta gaskiya. Na biyu, wato Najeriya, heterogeneous nature na Najeriya, wannan sarƙafe-sarƙafen da aka yi na kabila, na yare, na addini, na me na me na me, inda a ce za a iya yi gaba ɗaya mutanen Kano ne suka ci, to za ka ga wani gurin sun fara complain cewa ba daidai aka yi ba. Idan kuma ka zo ka yi shi mutanen Enugu suka ci, nan ma za a zo a ce ba daidai aka yi ba.
Wato abin ne, ka gane ko, ba wai 'yan majalisa ne suka fi barna fa a cikin wannan. Shugabannin hukumomi su ne suka fi yin barna. Ai ana yin cike gurabe, ba wannan ɗaukar aikin na gama gari ba. Suna yin replacement. In aka zo replacement na, ina tabbatar maka da cewa mawuyaci abu ne ka samu ɗan majalisa ma ya sa baki a replacement ɗin. Kuma yanzu ina gaya maka, akwai ma'aikatan gwamnati wanda zan iya fitowa da su a baya-bayan nan, wanda sun je sun ɗauki ma'aikata. Za ka same su a wannan local government ɗin, an ɗauki ma'aikata a ma'aikatar kamar guda 3,000 ko 4,000. To guda 1,000 daga local government ɗaya suke ko daga jiha ɗaya suke. Ba ɗan majalisa ne ba, shugaban hukuma ne ya yi, wanda kaga bai dace ba. To kai da kake daga wajen baka da iko ka fito ka ce bai dace ɗin ba, amma kana ji kana gani ba za ka iya maganin abin ba. Da haka wannan shawara da ka bayar, inda a ce za mu iya tsayawa gaskiya, da is the best, ita ce mafi alkhairi a ciki. To amma su 'yan majalisa in za su cire tsoron constituent ɗinsu, su daina ma tunanin cewa wai an ce ka sama wani aiki ko baka sama masa aiki ba, je ka je ka bi, to da sauƙi. Dolan doliya ne sai mun yi wannan abu. Kuma da zai kawo maganin wannan abun gaba ɗaya, mu canza mindset ɗinmu. Mindset ɗinmu shine wato yanayi da Najeriya take ciki, dolan doliya sai mun yi shifting daga aikin gwamnatin nan zuwa private sector. Akwai matsala private sector ɗin nan, wato aiki na ƙashin kai wanda kai za ka yi da kanka, ko kuma ka je kamfani ka yi, ko kuma dai tsari na masu zaman kansu. To wannan kuma gwamnati ana neman shigowarta, za ta bayar da yanayi wanda za a yi wuta, tsaro, hanya, taimakon jari da sauran irin waɗannan abubuwan. In aka yi wannan, mutane za su je su yi better, za su fi samun kansu da su je su yi wannan ɗin a kansu zo su suna bin wannan aikin.
Dama tambayar da nake so in maka, sanata, kamar idan kai zaka ɗauki rayuwarka ta ƙashin kanka, kaga da irin jajircewar da ake yi, zarge-zargen da suke kai cewa kuna katsa Landan kuma kuna yi din, sannan ku kanku a cikin 'yan mazaɓarku ana zargin ba kwa ko adalci, sai yaran ku na siyasa kuke ɗaukowa ku baiwa. To idan ka kalli rayuwarka a ƙashin kanka, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, idan da zaka koma matashi yanzu, zaka zaɓi wannan aikin custom ɗin ko NNPCL da matasa suke son su samu? Wane ne kake ganin zaka fi samun yin arziki, tunda matasa arziki suke son su samu da kuɗi?
Wallahi ba zan ɗauki aikin gwamnati ba kwata-kwata. Ai ba kafin ma yanzu in san haka zan zama. Da yawa abokaina sun zaɓi su zama haka. Ai sun zaɓi su je su yi aikin gwamnati, wasu da takaddun sakandare, wasu da takaddun diploma. Amma za ka ga yanzu sun zo mun yi shekara 35 ɗin an gama, abin da mu muka cimma wanda mu muke zaman kanmu ba mu iya ba. Ina da ƙannena wanda kamar 'ya'yana ne guda a ciki, na gaya musu cewa su je su yi gwagwarmayar rayuwarsu, ya fiye musu alkhairi akan su tafi sun je sun samo better position a gwamnatin tarayya. Wahala ce. Da yawansu sun je sun riƙe noma, sun riƙe buga-bugarsu. Yanzu na tabbatar maka da cewa ko darakta mutum ya kai, ba zai ji daɗin da suke ji ba. Da kansu za su je su ina a gona throughout, ba sa tunanin cewa yayansu ɗan majalisa ne, kuma sun yi karatun digiri ɗaya, biyu. Amma mindset da nake cewa za mu canza, dolen doliya sai mutum ya zama ɗan gwagwarmaya. Wannan rayuwar ta aikin gwamnati, ai abin da yasa ake ta ƙoƙari sai an yi, saboda corruption, cin hanci da rashawa ne da ya ci ƙarfin da lalaci. Mutane ga baki ɗaya abin da suke zato, rayuwa ba za ta tafi ma daidai ba matuƙar ba a ce kana da wani fixed income ba. Yanzu nan ina wannan magana da na sake ɗaga ido na, gashi nan wasu a cikin wanda muke aiki tare da su, civil engineer, ina gaya min muna ɗaga ido da shi, na gani ya gama civil engineering, ya ƙi je shi ya yi aikin gwamnati, ya zauna yana buga bugarsa. Na tabbatar yanzu abin da ya mallaka da irin yanda yake yi yanzu, mutum ko iyakarsa ko sai permanent secretary zai je shi ya ini aside. Yanzu ɗana na ciki na ya yi civil engineering, ina tabbatar maka yanzu yaron wani ne, yana can yana tsayawa inda tare da mason, tare da suwaye yana yi. Nace masa yabi wannan hanyar, zai fi samun rufin asiri da kwanciyar hankali.
Amma Sanata, ka san abin da matasa za su yi ta cewa shine kamar wannan, idan ana ba su irin wannan labarin, za su ce, "Eh, kuna dai son dai kar ku sa mu samu aikin albashin nan dai, to mun ji ai babu ku ba mu hanyoyin da za mu samu mu kafa kasuwancin nan, mu yi sana'o'in nan yadda ya kamata. Me yasa ba za ku janyo
Rayuwa fa ta gwagwarmaya ce.
Rayuwa ta gwagwarmaya ce. Yanzu ina tabbatar maka, yanzu mutanenmu da suke zuwa su je su yi dako, mutanenmu da suke tafiya neman kuɗi, mutanenmu da suke yin aikin lambu, mutanenmu da suke yin duk abin da za su iya yi su rayu, ka gane ko, dukkaninsu ga su nan ga baki ɗayansu. Wa ya hana su? Ba su sami yadda za su yi ɗin ba. Mutanenmu da suke bin kasuwanni da ƙananan jarinsu suke raye, ba su rayu ba. Matsalar ita ce concept da mindset ɗinmu akan boko ko kuma akan wannan karatun na nasara da aikin gwamnati shine yake a kuskure. Kuma ba dama ka iya buɗe baki kai wa mutane magana. In kai musu, za su dawo da maganar, domin zuciyar kowa ta mutu, corruption ya kashe zuciyar kowa. Kowa gani yake yi, a'a, shi ba haka ya kamata a ce rayuwa ta kasance ba, sai dai yana zaune ya zama kowa abin da yake kallo yau ɗin nan da ya kalle ni, gani yake rana guda kawai na iya zama yanda zan zama, shi ma rana guda din sai ya zama kamar ni din. In kuma bai zama kamar ni ba, a duniyar nan ni ne masa laifi. Misali ni da kake magana, ban san wanda ya taimake ni na je na samu admission ba. Ba ni ma da iko. Ni har na yi primary ko na yi secondary, in ba mahaifina ba, ban san wanda ya taimake ni har na san ma me zan je na yi ba. Lokacin da ma ba ma dimokuraɗiyya ake yi ba. Amma yanzu na sani 'yan siyasa za su sama muku admission, za su kama gidaje ku je ku zauna, za su je su nemo scholarship suna bayarwa, duk dai dan a yi karatu. Mu duk ba mu sami irin wannan ba, amma haka muka danna muka ta tafiya ga rayuwa. Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mu halin da ya kawo mu, inda mutumin da yake ganin cewa har na gama secondary ko kuma na zo ina buga-buga ta, ya ma ya yi tunanin cewa kai wannan mutum ne, bari a taimake ka. Babu, domin ba ma dimokuraɗiyyar ake ba. Amma yanzu zaka ga yadda ake samun admission da yanzu ba a haka ake samun sa ba. Da yi za ka yi ta yi, kai ka sani, ka je ka cike, ka yi ta nema a ba waɗanda ake so, wanda iyayensu ko yayinsu ko abokanan iyayensu su suke da dama. Kai ga kadar zal ɗin ba za ka samu ba. Amma yanzu JAMB ake yi a cike ga baki ɗaya, sai ka je ka samu. Ina gani site, ina yin aiki a site, za ka je ka sami yaro yana level 3 ko level 4, ko kuma yaro ya gama jami'a yana NYSC da kansa, yana ƙoƙari ya ɗauki bulo a kansa, ko mason ne. Na san yara da suke da digiri da yawa, da wani yaro wanda muke tare da mahaifinsa, muna tare da shi, civil engineering yayi. Ina kallon sa yanzu ko a gidana yake, muna zaune da ne yake gaya min cewa ya zo za su yi aiki ne, yana ɗaukar bulo, ya ɗauki ya zauna tare a yi aikin tare da shi, kuma ya gama civil engineering ɗinsa. A wannan zai fara, me ke da suna, zai fara NYSC ne. Ko kuma su Ibo da ake kallo gaba ɗaya yanzu, wannan 500,000 ɗin da wani abu da custom suka fice suka cike, wallahi in ka je ka duba za ka ga mafi rinjayen waɗanda suka cike daga arewacin Najeriya suke. Mafi rinjaye daga arewacin Najeriya suke. Da yawa idan su suka samu sun gama karatun, to riƙe karatun za su yi a matsayin makami, su tafi su je su yi abin da za su yi na rayuwa, su faɗi su tashi domin ganin sun rayu.
To wataƙila, amma sanata, wataƙila ko abin da ya sa matasan suke son su bi su ga sun samu aikin custom, aikin NNPC, aikin FIRS, inda ake zargin ana satar kuɗin mutane dai. Watakila ko saboda yadda ku 'yan siyasa kuke wacaka ne, kuke ɗaukar hotuna, kuke rayuwa ta ban sha'awa, ta ban mamaki haka da kuɗin talakawa da ake zargi misali. Ko watakila kamar wani zai ce daga kan ku ya kamata ku fara gyara wannan al'amari.
Wallahi, wallahi, wannan ya samo akwai kwakwarar dalili da hujja na su yi irin wannan magana. Rayuwa ta public officers gaskiya ta janyo wajen sake corrupting ɗin zukatan su matasan, su ga cewa yes, su ma sun yi irin wannan rayuwar. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa ba a so a yadda muke bukukuwan mu, yadda muke kaiwa da kawowa, yadda muke tafiye-tafiyen mu, yanda duk wayannan abubuwan suna tasiri. Amma fa ina gaya maka, ba wai sanatoci ko 'yan siyasa ba, ma'aikatan gwamnati su sun fi mu tasirin irin wannan abubuwan, da 'ya'yayen nasu da gidajensu sun fi irin wannan barnar. Kowa ya san sun fi irin wannan barnar. Mu namu ma duk abin da ka zo kai za ka yi shi tare da mutane.
Amma abin da mutane suke magana, idan za a yi gyara, tunda ku an zaɓe ku domin ku wakilci buƙatun mutane, sanatoci da 'yan majalisar dokoki, me zai hana a majalisar nan gaba ɗayan ku ku zo ku ce Najeriya dai dole a samu wani lokaci daga wani lokaci a fara gyaran Najeriya? Kuma wannan abin baya taimakon mu gaba ɗayan mu haƙura da wannan abin, kowa ya sadaukarwarsa, a daina tunanin cewa gwamnatin tarayya za ta yi ma wani komai, kawai a tsaya a yi wannan gyaran.
Wallahi na yarda da kai.
Na sake maimaita maka a karo na biyu, wannan ba ƙaramin sauƙi zai sabo mana ba. Amma lokacin da ka tashi kai wannan maganar, wani sai ya ga a cikin majalisar ko kuma a wata mazaɓar cewa kai ƙofa ce ta rufe maka, shi ya sa ma kake wannan maganar, shi yanzu ne ya shigo gari ya kama matsayi. A wannan yana samun matsala daga sabbin 'yan majalisa wanda suke ganin a misali constituency ɗinsu ta fi ƙarfin, ko kuma su dolen dole ya sun burge ɗan adam. Yanzu mu irinmu, me ma za ka yi ka burge mutane? Idan maganar ɗaukar aiki ne, na bawa mutane aiki ko na samo musu ayyuka da yawa, wanda da wannan aikin da ka sama musu ko makarantar da ka sama musu suka yi, da ita ce za su je su ɗauki biro da takarda su tsine masu zazzage ka, da ita ce za su je su zaɓi opponent ɗinka. Haka kenan, me zai burge ka? Wanda offer ka ce fa a hannunsa, amma kai yake zagi. Na san ɗan majalisar da ya yi a ɗaukar ma'aikatan sun fi nawa, amma a waɗanda ya ɗauka ma har ƙungiya suka yi sai an kada shi. Da haka inda za mu ɗauki wannan shawarar taka, wallahi da abubuwa za su zo mana cikin sauƙi. Ai ba ma ni wannan shine bala'i ɗin ba, a ce wai ɗan majalisa ya ɗauki kuɗi ya je shi ya bayar da cin hanci, wai ya sayo ofa ya zo ya bawa constituency ɗinsa, wai dan kada constituency ɗin su ce bai samu aiki ba. Allah ya sauka wannan abu.
Kuma kuna yin haka din, Sanata Kawu Sumaila?
Ina fahimtar koke-koke suna zuwa cewa ana hakan. In mutum ya je shi yayi da yawa, ka tambaya sai ka ji an ce wani abu ma ya je shi ya bayar aka bashi. Wanda
Kamar misali, ina son da ni da masu bibiyar mu muna son mu fahimci wani abin. Misali, kamar idan yadda ake cewa albarka ofis din, an ba kowannen ku gurbi, an ce ka kawo mutum biyu a hukumar FIRS ko a hukumar custom. Idan dan majalisa yana son ƙari kenan, sai shi ma kana zargin cewa akwai waɗanda cikin ku 'yan majalisa za su je su ba da kuɗi?
Ba na zaton da wanda ɗan majalisar da zai sai da offer, ba na zaton haka.
A'a, misali ba sai da offer ba, abin da nake nufi shi ya ba da kuɗi, ya je ya ba da kuɗi don ya samu ƙari.
Na ɗan ga waɗannan 'yan kyasa-kyasan haka, na ɗan gani haka, amma ba abu ne da za ka zo ka yi su a cikin gidan rediyo ba.
Haka.
Lalacewar abin fa ya kai ga haka.
To Allah ya
Lalacewar abin ya kai ga haka. Kuma za ka ga yaran nan da suke neman aikin nan su zo su gaya maka wai ka ba su kuɗi za su je su bayar a ma'aikata a ba su aiki. Kai kuma kana ɗan majalisa ka iya ba su kuɗin a je a bayar. Da wanda ya zo ya gaya min haka, na cewa ai a ina ne? Daga baya ya gano ƙoƙari nake yi in sa a kamo wanda ya ɗauki kuɗin ya ba wanda zai ba da kuɗin. Daga nan ya yi withdrawing, ya fasa. Magana ce ta dole fa sai mun tsaya mun gaya wa kanmu gaskiya.
Yanzu mu dubi wannan batun mutane 700,000, 570,000 da suka nemi hukumar custom. Gashi kuma mutane 300,900 da wani abu ake son a ɗauka. Kai a ganin ka, dan ɗazu za ka yi magana sai na ce mu ɗan jira gaba tukunna. A ganin ka wannan mataki za a bi a adalci ba tare da ku 'yan majalisa kun je kun yi ruwa da tsaki ba?
Aini best mataki da ya kamata hukumar custom ta ɗauka, wanda zai tserar da su daga zargi, wanda zai kawo zaman lafiya kuma ya tabbatar da efficiency, su yi shi su raba ƙananan hukumomin Najeriya. Sun kai 3,000, in kowace ka bata hurhudu za a samar ko biyar biyar, kowace ƙaramar hukuma za ta samu. In mutum 10 ne suka yi a wannan ƙaramar hukumar, suka cike irin wannan matsayin a wannan ƙaramar hukumar, su je su a duba a cikin wannan ɗin a gani, a ɗauki waɗanda suka dace a wannan ƙaramar hukumar. Haka ƙaramar hukuma B, haka ƙaramar hukuma C. A fitar da san rai, su buga sunayen da garuruwan yaran da ƙananan hukumominsu da state ɗinsu. Da sun buga, ni da na zo na duba, ko ɗan majalisar tarayya da ya zo ya duba wannan daga mazaɓarsa yake, ya san wannan ba ɗan mazaɓarsa ba ne aka sa masa, ya yi complain. Ko kuma ni a matsayina na sanata, sai wani ya zo ya complain ya ce wannan da aka sa mana a local government ɗina ba ɗan wannan local government ɗin ba ce, ta complain ɗin. Shikenan, abu yayi daidai, an girmama constitution, an girmama federal character, an samar da zaman lafiya, su kuma abin ba zai zo ya zame musu damuwa ba. Amma na tabbatar maka wannan abin in an yi shi, na tabbatar maka zaka ga kowa zai zo ya sa ido ya gani cewa an samu wakilci ko ba a samu wakilci ba. A ƙarshe shi shugaban hukumar abin zai zo ya dame shi, amma idan ya yi haka shikenan ba wanda zai zarge shi.
Tunda ba ita hukumar kwastam ba ne, ba a iya cewa kamar ita hukumar kwastam ma ta yi rawar gani don ta nuna cewa ma akwai guraben, akwai hukumomin gwamnati da ake zargin ba ma sa tallatawan, suna saba dokokin ɗaukar aiki haka. Kamar me kuke domin sanya su su tallata, sannan kuma ɗan talaka ya samu aiki a wurin?
To, wannan shine babban hatsari ne wannan. Ina da wani kuduri, bill da na rubuta, ina amending din Federal Character Law din, wato a yi gyara a cikinsa yadda dukkanin ma'aikatan gwamnatin Najeriya za su yi publishing ɗin sunan ma'aikatansu daga inda suka fito, ga yadda aka raba su a ƙarshen shekara. Idan wani yana da magana, ya fito ya yi. Misali, ina SSA na shugaban ƙasa, an zo da wata rigima a wata ma'aikata, har yanzu na san ma'aikatar, ba ƙoƙarin da ban yi ba a wannan lokacin a samu gyara. Ma'aikatar tana da ma'aikata kusan 600 da wani abu, daga kan na ɗaya har zuwa na 50. Wato in ka ga abin da ke ciki, hankalinka zai tashi. Kuma ita kanta ma'aikatar, kashi 75% zone guda biyu ne suka ɗebe ma'aikatar. An zo za a ɗauki aiki kuma, yanda aka yi framing na ɗaukar aikin na ma ba ƙaramin matsala ne tare da shi ba. Na san ma'aikatar, bayan da ba mu yi ba mu canza, abin bai yiwu ba. To, the best way shine su ringa publishing ɗin sunayen da suka ɗauka, ga lokacin da aka ɗauke ka aiki, ga local government ɗin da kake, ga state ɗin da kake. Duk inda aka ga an yi canjin ɗinsu, to su je su ku 'yan majalisa ko sanata ya yi ƙoƙarin cewa a gyara. Shi kuma ya yi haƙuri, duk wanda aka ɗauka a wannan local government ɗin ya yadda cewa local government ɗin ribarsa ce, a riba aka samu a wannan local government ɗin ko a wannan constituency ɗin nasa. Ana yin haka, in Allah ya yarda ba ƙaramin sauƙi zai samu ba. Amma ma'aikatu ita ko custom ko kuma su NNPC ko Federal Revenue ɗin ma da suka yi hakan ya zo da sauƙi. Amma duk inda suke cike guraba ɗin nan ake samun huɗu, biyar, shida ko 20 a ma'aikatar, za a kawai cikewa za su yi ba tare ma da an sani ba.
To, mu kammala wannan batu da batun zargin da ake cewa akwai wasu 'yan arewacin Najeriya a hukumar custom da suna aiki, amma an yi jarabawar ɗaukar ma'aikata, saboda su 'yan arewa ne, bisa zargi aka ce ba su ci ba, su ba za a ƙara musu girma ba. A baya kuma akwai zarge-zarge a hukumar CBN, a bankin CBN, babban bankin Najeriya, shi ma an rage ma'aikata kuma ana zargin abin ya shafi 'yan arewa. Me kuke a matsayin ku na 'yan majalisa na arewa wurin kwatar wa waɗannan mutane 'yancinsu?
Na hukumar custom ne ta jin wannan ƙorafe-ƙorafen. An yi wannan jarabawar ma na ga aka soke aka sake jarabawar. A lokacin duk muna cikin hutun nan aka yi abubuwan suka fito. Na sani za ka ga abin ya taso ko a kwamiti, wanda ni na cikin kwamitin custom ɗin, mu duba mu gani, su zo a duba yadda aka yi jarabawar domin a yi gyaran da ya kamata. Sai na hukumar CBN, wato kafin mu tafi hutu CBN ta fito da cewa za ta yi wa wasu ritaya ko ta yi transfer ko ta yi meye. Na gaya wa shugaban majalisa, har na yi kuduri, House of Reps su ba a ranar suka ɗauki ƙudurinsu cewa sun dakatar da CBN daga yin wannan abin. To amma CBN ta gama cewa mutum za a bashi kusan miliyan 150, wanda yake so ya yi ritaya ya zo ya karɓi kuɗinsa ya tafi. Da yawa sun tafi sun je sun karɓa. Kuma abin da ya sa abin yake da wahalar shiga, Zaharaddin, musamman na CBN ɗin nan, yanda aka ringa ɗaukar mutane ana tura su CBN ɗin, yara wanda muna jin complain, yaran nan da yawa 'yan shaye-shaye ne, yaran nan da yawa ba su cancanta a ɗauke su a ma'aikata ba, yaran nan da yawa makarantun da suka yi ba shi da kyau, result ɗinsu na ƙarya ne, aka ringa sa su saboda suna da gata, ana da yanda za a iya yi. Yanzu wasu sun zo su kuma sun zo suna review, ko suna so su kawo nasu ko kuma suna so su gyara, aka je aka fada cikin irin wannan matsalar. Ai shine dalilin da ake cewa abu daidai din domin a samu zaman lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.